Wasallam yake kanta. Wadaratil ma'arikatu, yaƙi ya ci gaba da gudana. Wa kana al-Abbas ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Abbas dan Abdul Muttalib yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Abdullahi dan Abbas. Akhidan bi hakamati baghalati, yana riƙe da linzamin dabbar da manzan Allah ke kanta, sunanta addaldalu, sunanta dabbar kenan. Wa huwa alaiha, manzan Allah yana kanta. Wa kana al-Abbas jasiman, al-Abbas mutum ne mai jiki, shine jasim, shadidu saut, mai ƙaƙƙarfan sauti. Ka san wani in yi magana zaka ji mai ta tafi da nisa. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ya Abbasu, ya kai Abbas, usrukh, an gane, ka yi me, ka yi gaza, ka yi kira, ka yi yekuwa, ka ce: ya ma'ashar al'ansar, ya ku mutanen Madina, ya ashabar shajara, ya ku wanda suka yi bai'atu Ridwan. An gane? Nan take ko sai ya kira da ƙarfi ya ce: ya ku taron me, taron mutanen Madina, domin galibin wanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin mutanen Makka ne, Abubakar, Umar, an gane, Fadlu, Usama dan Zaid da sauransu. Sai ya ce: ya ku taron mutanen Madina, ya ku wanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Fa fa'ala, nan take ko sai kira da ƙarfi al-Abbas, fa ajabuhu. Bayan fada duk sun gudu, da ya kira da ƙarfi sai suka amsa: labbaika labbaika, suka ce amsawarka amsawarka. Hatta innar rajula, sai ga shi kai har ta kai ga zaka ga mutum yuridu an yathniya ba'irahu fala yaqdir, yana son ya karkato da raƙuminsa don ya juyo ya dawo inda manzon Allah ya sa a kira su, amma sai ya kasa. Fa ya akhudha silahahu, kawai sai ya ɗauki makaminsa, thumma yanzilu anhu, ya sauko daga kan raƙumin, an gane ko, wa ya ummu saut, an gane, kawai ya wato ya tunkari inda sauti ke fitowa, ma'ana ya tunkari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma al-Abbas. Fajitama'a ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mi'atu rajulin, nan take sai ga mutum 100 sun dawo bayan da an me an gudu, sai ga mutum 100 sun dawo sun tattaru wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbala bihimul qaum, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tunkari abokanan adawa da wa'annan mutane 100, wa qatalahum, ya rinka yaƙar su, wa huwa yaqulu, yana cewa: ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ce ni ne fa annabin, ba wai da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma kansa kirari, yace: ana nabiyyu la kadhib, ni ne annabin ba da ƙarya ba, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne fa dan Abdul Muttalib. Ku je ku karanta tarihi, kun taɓa jin cewa mu matsorata ne? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce da su haka, domin dama wani abu da ya kamata mu sani, duk wa'inda ake faɗa cikin gwarazan sahabbai fa ba wanda ya kai manzon Allah gwazantaka, a babu. Shi yasa ba za a taɓa zuwa yaƙi yau manzon Allah ya gudu. Kaga yanzu duk sun gudu, amma shi ya gudu ina. Haka a yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi huwa ashja'un nas, ya fi kowa gwarzantaka. Da haka mutum 100 kawai ya samu ya tunkare su, ya zama shine jagora, yana yaƙar wa'innan mutanen, yana cewa: ana a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yace: al'ana hamiyal wadisu. Larabawa ko malamai suka ce Larabawa ba su taɓa jin wannan kalmar ba sai a ranar, ba amma taɓa jin ta ba. Yace: al'ana hamiyal wadis, yanzu ne yaƙi ya rincaɓe, yanzu ne za a yi ta ko mu ko ku, in ji manzan Allah. Waƙatatalan nasu ƙitalan shadidan, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai Suka yaƙi mutanen nan yaƙi mai tsanani. An gane? Sahabbai suka yaƙi mai tsanani. Wa qala sallallahu alaihi wasallama li bagalatihi daldal. Manzo Allah ya ce da taguwarsa, dabbar hawansa wadda ake cewa daldal, ya ce abil abidi, wato albidi, albidi daldal, ai albidi ya daldalu, ce kwanta ya ke daldalu. Ai mutane suna sama dabbobi suna ko? Ka ji an ce ɗan hilinge ko? Dokin iska. An gane? Dama dabbobi ana saka musu suna. Ya ce to ya ke dabbar da nake kanta mai suna daddal, wato albidi, kwanta ƙasa. Fa wada'at batnaha alal ardi, kawai sai ta kwanta, ta ɗora cikinta akan ƙasa. Wa akhadha hafnatan min turab, sai manzo Allah ya jumki ƙasa da hannunsa ya ɗe, tunda yana kan dabba ne kuma cikin yaƙi ake, kaga ba zai ce ya sauko ba, kawai sai aka bata mai umarni sallallahu alaihi wasallam. Wani aiki sai manya. Dabba ma ta san waye akanta, dabba ma ta san waye akanta. Shi yasa ya wata na annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan dutse, sai dutsen yayi motsi, sai manzon Allah ya ce ya kai dutse, wato ka tabbata, kar ka ƙara motsi, ka san suwa ke kanka, annabi ne da siddiqi da shahidi, da manzon Allah da Abubakar da Umar. Kawai sai dutse ya kam, a bai ƙara motsawa, bai ƙara motsawa. Ka karanta littafin mu'ujiza na annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga mu'ujizodi sama da guda 1000. To kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jumki ƙasa da hannunsa, hafnatan min turab, farama biha fi wajhil mushrikin, sai ya watsa wa fuskar mushrikan nan. To da ya watsa masu fa, kaga dai jumka ɗaya ce ko? To amma za ta je ta shiga idon kowa, idon kowa za ta shiga. Ai shine irin fadar Allah, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kai ba kai ne kai jifar ba, Allah shine ya jifar, kai dai kawai ka watsa ne. Amma a ce a ɗauki wannan ƙasar ta shiga idan dubun dubatar mutane, a kai ka san wannan bayan mutum ba ne. An gane ko? To daga nan ne fa wato fakanatul hazima, sai aka yi galaba a kansu da wa'innan mutane guda 100 da manzon Allah ya samu wanda suka dawo, da kuma wannan ƙasa da ya mai ya jimƙa ya watsa, sai aka ci gaba da abin nan. Fama raja'an nasu mimman farru ba'idan, wa'inda suka gudu suka yi nisa daga cikin mutane ba su kai ga gama dawowa gaba ɗaya ba, illa wal asara fil hibali inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ribataccin yaƙi suna ɗaɗɗaure a cikin igiyoyi a wajen manzan Allah. Ma'ana kafin wayanda suka yi nisa, ka sa akwai wanda su sun fi kowa tsoro, kafin ka ce kwabo. To wanda suka yi nisa suka gudu da sauri ba su gama dawowa ba, shine wato famara ja'an nasu, mutane ba su gama dawowa ba, mimman farru ba'idan, daga cikin wanda suka gudu suka yi nisa, an gane, illa wal asara fil hibari, face sai ga ribataccin yaƙi a cikin me ɗaure a cikin igiyoyi, inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anshadat imra'atun muslimatun qa'ilatun, nan ne aka samu wata mata musulma ta rera wasu baitoci tana cewa galabat khailullahi khailallati wa khailuhu ahaqqu bithabati. Tace rundunar Allah, wato sojojin Allah sun yi nasara akan rundunar Lata, gunki ne ko? Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Tace dama wa khailuhu, mayaƙan Allah, rundunar Allah, ahaqqu bithabati, ita tafi cancanta ta samu tabbatuwa da nasara. To a ƙarshe, abu na ƙarshe, walamman huzimat Hauzan qutila min thaqifin wa bani malikin 70 rajulan. Yayin da aka ci galaba akan mutanen Hauzan, sai gashi an kashe mutane 70 Daga cikin mutanen Thaqif da kuma Banu Malik, su ne Malik dan Auf, wannan mutumin da aka yi taba shawara kar a yi yaƙin nan, ya ce sai an yi. Fa ammal ahlaf min Thaqifin, amma mutanen da suke suna da alƙawalin zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yuqtal minhum ghayru rajulain, mutum biyu kawai aka kashe. Li'annahum asra'ul harba, dama su tuni sun gudu, sun ce ba ruwanmu. Fanajawu, sai suka tsira. Wa qasada ba'd al-mushrikin at-ta'ifa, wasu daga cikin mushrikai da suka ji wuya, suka ga ba sarki sai Allah, wai inji malam Bahaushe, sai suka tunkari Da'if. Wa ma'ahum Malikun ra'isu harbihim, suna tare da Malik dan Auf wanda shine kwamandan yaƙin su. Wattaba'ahum khailu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato mayaka da suke kan dawakai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka bi su, faqatalat ba'dahum, suka kashe wani sashen su. Wa kana ba'dul mushrikin bi Autas, sai ya kasance akwai wasu mushrikai wanda su kuma suna wani wurin da ake cewa Autas, shine can inda aka yada zango a farko, inda shi wannan dattijo yake ba su shawarar cewa kar a yi yaƙin, in za mu tuna karatun da muka yi satin da ya wuce. Fa arsala ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Aba Amir al-Ash'ari, sai manzon Allah ya tura Abu Amir al-Ash'ari fi rijalin, tare da wasu sahabbai, wasu zarata. Wa arsalahum ila al-munhazimin al-mutawajjihin ila Autas, ya tura su zuwa ga wa'anda aka yi galaba da nasara akan su, wanda suka tunkari Autas. An gane ko? Fanawashuhu bil qital, kawai sai suka farma wannan kwamanda da yaƙi. An gane? Farumiya Abu Amir bisahmin, ma'ana fanawashuhum bil qital, suka farma wa'incan mutane da suka gudu da yaƙi. Farumiya Abu Amir bisahmin faqutila, ana aka jefi ko aka harbi Abu Amir, kwamanda kenan wanda manzon Allah ya saka a matsayin shugaba, da mashi, nan take aka kashe shi, ya yi shahada kenan ko. Fa akhadha rayata Abu Musa al-Ash'ari. To an gama yaƙi, a'a, dama su sahabbai ba wai an kashe wani ba sai wani ya gudu, sai kawai Abu Musa al-Ash'ari ya riƙi me? Ya riƙi ar-rayata, tuta. Wa huwa bunu ammi, dama can dan baffan Abu Amir ne. An gane ko? Faqatalahum hatta fataha Allahu ala yadayhi, haka ya ci gaba da yakar wa'annan mutane har sai da Allah ya ba da nasara ta hannun jagorancin shi Abu Musa al-Ash'ari. Fahazamahum, ya kasance an rusa su, an samu nasara a kansu. Wa dhafara al-muslimuna bil ganaimi, musulmi suka samu, suka rabauta, shine zafara. Wa dhafara al-muslimuna bil ganaimi, musulmi suka rabauta da ganimomi, wasabaya, da bayi. Fasaqu fi sabyi ash-Shayma'u bintu al-Harith ibn Abdul Uzza. Daga cikin bayi sai ya kasance an taho da wata mata da ake cewa Shaima'u, sunanta kenan, ‘yar Haris ɗan Abdu Uzza. Shaima'u dai da ake faɗa ko? Shaima'u. Faƙalat lahum, tun akan hanya ta ce da su, wallahi inni la ukhtu sahibukum min ar-rada'a. Ta ce, Allahu akbar, ina rantsuwa da Allah, ni ɗin nan da kuka kama ba ku san wace ce ni ba. Wace ce ke? Ni ‘yar uwar shugabanku ce, tana nufin manzan Allah. Amma wace ‘yar uwa? Minar rada, an taɓa shayar da mu tare. An gane ko? Falam yusaddiqu, suka ci kiran lagara makaryace banza makaryace wofi. Falam yusaddiqu, ba su gaskata ta ba. Hatta atau biha annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, har sai da suka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqalat lahu, sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inni ukhtuka, ta ce ni yar uwarka ce. Qala, sai ya ce, wa ma alamatu zalika, me alamar da ke nuna ke yar uwata ce? An gane? Me alamar da ke nuna ke yar uwata ce? Faqalat, sai ta ce, addatun adattaha fi zahari, ta ce akwai wani cizo da ka yi mani a bayana.
Ka san yara. Allahu akbar. Wa ana matrukatuka, lokacin an bar ni daga ni sai kai, ka gatsa mun cizo. Dama su Laraba mun karanta, da yaro ya kai shekara 2 ba su ma shayar da yaro galibi, sukan ba da a shayar da shi ne. Bayan kuma an shayar da shi, idan ya kai shekara 2 sai kuma su ba da shi reno a ƙauye. An gane? Sai su ba da shi reno a ƙauye. Dalili shine, na farko zai iya yare, gangare ya yare. Kaga yan Abuja duk ba Hausawa bane, ko ba gane ba? Gamin gamziga ce, ko ba gane ba? Saboda ba tsantsar me ba native speakers bane. To in kana son ka iya yare sai ka je ina? Ƙauye. Sannan na biyu za su koyi me? Shuja'a, jarumta. Shekaran jiya ina gida sai ga Adanan ya rugo da gudu, "Daddy, baba, zo ka ga maciji." Ina zuwa sai na ga tana. Wallahi tana ce, tana ce a cikin dustbin. Na ce gaskiya ne, you are Abuja product. Saboda ko ba gane ba, kaga yanzu shi tsoronta yake, amma da ƙauye da ni yanzu na ga tana in gudu. So dama in kana son jarumta sai a ina? Sai a ƙauye. Tana waya a dustbin, wai gashi ya rugo da gudu. Na ce ko da yake ba kai ba laifinka ba ne, tun kamata ya haka. To kaga misali su Larabawa suna yin wannan don saboda jarumta da kuma juriya. Amma yaro in ya tashi gida ko makaranta bai iya zuwa, domin da ya je makaranta sai a buge shi, sai ya fara kuka. Kila shi yasa za ga mahaifa suna masifa, don me aka buge yaron su? Amma yaron da ya sa kuma dama ya buge, an buge shi, ai normal. Kuma wannan shine alamar jarumta, shine zai iya rayuwa ko mahaifi ya abin nan. To Larabawa shi yasa suke yin haka. To ta ce wata rana ka taba cizo na a baya, haka dai take so ta ce. Farafa'aha wa basata laha rida'ahu. To ka san akwai abin da ko a yarinta ya faru amma baka manta shi. Yanzu akwai abin da kila baka wuce dan shekara 4 ba ko 5, amma baka manta wannan abu. Akwai wasu abubuwa yan kaɗan wanda za ga a halin yarinta suka faru amma baka taɓa mantawa da su. To tana faɗar haka sai manzon Allah ya tuna, sallallahu alaihi wasallam, ko ba gane ba? To saboda karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farafa'aha, sai manzon Allah ya ce ta taso daga cikin bayi. Wa basata laha rida'ahu, ya shimfiɗa mata mayafinsa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mutum ne mai karamci, karamci fiye da yadda kake tsammani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya manta alkhairi. Shi yasa har sayyidatuna Khadija ta rasu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ƙawarta ta zo ta kawo masa ziyara a gida, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kaga yadda yake girmama ta, sai ya ce da Aisha ƙawar Khadija ce. Ita kuma Aisha tana jin haushi, ka san ka gane? Har ta kai wata na dai ta yi magana ta ce wai ni Khadijan nan kullum Khadija, kullum Khadija, kullum Khadija, Allah bai canza maka da ni ba, ga ni budurwa ga kaza ga. Ya ce Allah bai canza maka. Cewa kenan ka ji wanda ba su manta alkhairi. Ya ce ta taimake ni lokacin da kowa ya guje ni, ta bani gudunmawa lokacin da nake buƙata, ta mini kaza. Ta ce insha Allah daga yau ba zan ƙara ba, Allah baka haƙuri. Ta ce na fahimci dai ba zan taɓa iya kishi da Khadijan nan ba, kai na dai yadda makaman yaƙi. To maza Allah yana da wannan karamcin, ya karamci. Kuma dai yana cikin abin da ya kamata mu koya, ƴan uwan mahaifa, ƴan uwan mahaifiya, ƙawar mahaifiya, in ka ganta ka girmama ta, abokin mahaifinka ka girmama shi, domin duka abu ne wanda ya kamata. Haka yayar matarka ba wai jarunta bace ka ce ke lalla gara mara kunya ni zaki maka kaza kaza, wai kai jarumi kana ce kai matsoraci ne. Sai idan da ma akwai wasa, amma ka girmama yayar matarka ba abin ba hajiyanci bane a ce ai hajiya mijin hajiya, duk yana cikin me girmamawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mata mayafinsa, wa ajlasaha alaihi, yace ta zauna. Ai kaga sahabbai kowa sai ya sha jinin jikinsa, ko ba haka ba? A ƙarshe alaihi wa khayyaraha, sai ya bata zaɓi. Fa qala, yace in ahabbti, in kin so, fa indi makramatun, wato muhabbabatun, zan karrama ki karramawa wadda take abun so, ma'ana zan baki yanci kuma ki zauna a nan tare da mu. Wa in ahbabti, in kuma kin so, Wato an umatti'aki wa tarji'i ila qaumiki, in kyautata maki, in faranta maki rai, kuma in baki dama ki koma wajen mutanenki. Wanne kika fi so?